To masu kallonmu da sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu kuma da ƙara kasancewa tare da ku a cikin shirin Lafiyarka Jarinka. Kamar kullum, shirin Lafiyarka Jarinka shiri ne da yake kawo muku tattaunawa da masana a ɓangaren lafiya wanda suke fayyace mana abubuwan da suka shige mana duhu a ɓangaren lafiya. Haka kuwa a wannan satin muna tare da Dr. Abdullahi Isiyaku, masani a ɓangaren kunne da makogoro da kuma hanci, wanda ake cewa ENT. Ku biyo mu cikin shirin domin tattaunawa tare da shi da kuma jin wani ɓangare za mu ɗauka da kuma mu tattauna tare da shi. Dakta, barkanka da zuwa cikin shirin Lafiyarka Jarinka.
Barka dai, Hajiya Zubaida.
Ya al'amura, ya haƙuri da mu?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Masha Allah. Dakta, a duk lokacin da mutane ana magana, idan aka ce kai, an san kunne da ido da hanci duk suna wuri ɗaya.
Haka yake.
To amma ku an ware an ce kunne, hanci da makogoro shine ɓangaren ku. To yaya alakar wa'annan abubuwa guda uku a jikin ɗan adam?
To, masha Allah, alhamdulillah. Na ji daɗin wannan tambayan. Kuma shi kunne da hanci da makogwaro da kika gani, shi waje ne mai mahimmanci ko a likitance. In short, shi isa likitoci aka ware su. Akwai likitocin da muke ce musu ƙwararrun likitoci. Su ne da turanci ana ce musu specialist. Wanda shi fanni na kunne, hanci da makogwaro shi ma yana cikin waje mai kyau inda a cikin gangan jiki, a cikin sassa na gangan jiki masu daraja guda biyar, muna ce musu five special senses. To akwai su ido, kunne, hanci da sauransu. To kin ga mu mun ɗebo da yawa, mun ɗauko hanci, mun ɗauko kunne, to ga Makogwaro kuma.
Kuna ciki Kunne, ga kuma makogwaro.
Sannan alaƙar su kama dukkansu cutar ɗaya zai iya jawo ma ɗaya. Kuma kaman kunne da kike ganin shi ta waje haka, to yana da ƙofa ma ta cikin hanci wanda yake connecting, wanda yanzu in mutum na cuta ta hanci kamar yawan mura ko wani abu, da ki ji kunnen sa wani lokacin yana toshewa ko yana zafi. Ko kuma mutum ya zama yana mura sosai, majina tana gangarowa sosai, daga nan sai ki ga ya sa masa ciwon makogwaro, ana ce masa sore throat. So saboda dukansu suna connecting, dukansu hanya ɗaya ne. To shi yasa ma aka ƙirƙiro ma likita ɗaya. Da ki ji mamaki, ai ga ido kusa da wajen ga amma an ware shi daban.
Aka haɗe mai wuri ɗaya. Yau ni ma abin da zan ce kenan, ga ido a kusa da shi, ba a haɗa su ba.
To shi kanshi idon ma ai yana da ɗan alaƙa da hancin ta sama, amma dai saboda kin san a haɗe maka kai kaɗai sai a ce ka yi haɗama. Shi yasa to aka ce kunne, hanci da makogwaro.
Lallai kam.
Kuma mutane su ga kaman waje ne ɗan ƙarami, amma abin da ke cikinsa yana da muhimmanci sosai. Duka cututtukan suna da muhimmanci sosai.
Masha Allah.
Yanzu ki ɗau misali matsala ta hanci. Duk abin da zai toshe maka hancinka gaba ɗaya, kin ga dai sai da ka zo ka sai dai kana numfashi da baki.
Da baki, na'am.
To ba za ka san daɗin hanci ba sai an ce maka yau hancinka ya toshe, ka zama ba ka numfashi da shi. Sannan ba za ka san daɗin makogwaro ba shi ma sai an ce maka yau abinci ba zai shiga ba ko kuma wani abu ya faru. So dukansu haka, kunne a ce maka yau ka daina ji, to za ka san cewa wannan wajaje ne masu mahimmanci.
Gaskiya yana da muhimmanci.
Yauwa.
To bari mu ɗauki ɗaya mu fara duba kamar matsalar kunne. Kunne kaga shine abin da zaka ji idan titi zaka tsallaka, zaka ji hon ɗin mota ko kuma ƙara, duk dai kunne yana wannan aikin.
Masha Allah.
To kunne, yaya tsarin da kuke gani, kamar misali idan mutum kunninsa yana ciwo, zaka ga wani lokacin ka kwanta da ɓarin dama sai ka ji nan yana wani irin ƙara. Shin yaya al'amarin tafi da lafiyar kula da kunne?
Oh, masha Allah.
Saboda ana cewa kunne yana wanke kansa. Gaske ne ko kuma kawai faɗan mutane ne?
Ma'a, da gaske ne kunne na wanke kansa. Amma ba irin wankin da kika sani na wankewar ruwa ba ne, ko kuma ka ce bari in ɗura ruwa ai zai wanke kansa. A'a, ba haka ba ne. Allah da ya yi mu sai mana komai da mahimmanci, kuma komai na da amfani. Shi yanzu kunne da kika gani ba wai iya ji ba ne ma aikin shi. Bayan ji ma shi yake controlling balance ɗinka, ka ji ka tsaya daidai. In ka ji kana tangal-tangal ma ko kana juyawa, to kunnen ka ne shi ma ke da matsala. So ba wai iya ji, eh, ba wai iya ji ya tsaya ba.
To wani sabon karatun. Ji kaɗai ne aikin shi ba.
Yawwa. To saboda haka shi a kunnen akwai glands. In mun ce glands, kamar wasu waje da ke ƙirƙiro wasu sinadarai. Wanda wannan dattin kunne da ake faɗa da yake taruwa, wannan glands ɗin suke Samar da su. Sannan dai amfanin su asali an yi su don su dinga taimakon kunne ne ma.
Shi dattin.
Eh, shi dattin. Sannan idan yanzu particles da ƙwayoyin cututtuka da abubuwa za su shiga, duk wannan zai dinga trapping ɗinsu. Sannan shi kanshi ɗan gashin da ke kunne shi ma duk yana taimakawa wajen tara nan. To kin ga duk Allah ya mana abubuwa ne da su tare mu daga kamuwa da wasu cututtuka ma kar ma ya shiga ciki.
Za su kare mu daga cututtuka.
To akwai mutanen da su suna daban suke, suna tara su dattin kunne da wurwuri. Akwai kuma Eh, yana saurin yawa.
Yana yawa.
Gland ɗin suna yana samar da abin da yawa fiye da yadda na wasu yake. Akwai kuma wanda suna da ramin kunnen su ɗan ƙanƙani, siriri ne, bai da faɗi. Saboda haka su ma da suna tara datti da wuri. Akwai kuma yara ƙanana wanda su kuma da ki samu ba su da haƙwara. Sannan kuma da tsofi su ma wanda haƙwara sun zube, to duk wannan su ma za su iya tara datti da wuri. To yanda kunne yake wanke kansa shine, idan kana cin abinci kana tauna, sanda kake tauna ko kake yawan haɗiya kake tauna, to dattin zai na koro shi waje, kamar kana sharo abu waje ne, ana koro dattin waje har ya fita, ba ma ka san yana yi ba. Isa na abu ne na
Haka Allah ya halicci.
Haka Allah ya halicci mutum zai yi irin wannan abun yawa, dai dinga yin wannan abun.
Zai dinga yi,
To a wanda ma suke producing shi ma da yawa, su ma haka dai dinga yi. To amma a tsofi da yara da na faɗa miki ƙananu wanda wani lokacin ba su da haƙwara, so kin ga su ba su iya fidda abin yadda ya kamata ba, tunda ba su tauna abinci kamar da ke da ki zauna ki tauna ko wani zai zauna ya tauna ba.
Kamata ba.
Wasun su da yawa haɗiya za su yi. Saboda haka wannan abin da za su dinga yi na da Allah ya sa shi ne yake wanke mana wannan kunnen za su samu masu, saboda haka suna tara datti da yawa su.
Kunne ɗin da kansa. To idan aka samu irin wannan akasi na tara datti na yara, ya kamata iyaye, tun da jarirai ne a wannan lokacin kafin su fara haƙora, su kuma tsofaffi sun riga sun kai wani shekaru, yaya za a yi ƙoƙarin cire musu? Dole sai an zo asibiti ko a gida ana kan iya yi?
To masha Allah, wannan abun waje ne da ana yawan samun tangarɗa da matsala sosai a kai.
Na'am, na'am.
Saboda kullum maganan mutane, kullum maganan mutane, yaya za a yi don iya amfani da cotton bud, zan iya amfani da waye, wanda yana cikin abin da in kai live program ya zama da in ka fara jin waya akan wannan, to da kanka ma sai ka gudu. Abin da yake faruwa, shi dattin kunne, kamar da na faɗa miki, bayan cire kansa yake, in ya makale ya taru ya impacting, muna ce masa impaction kenan, in ya dankare, to dole sai ka je gurin likitan kunne. Ba a so kai kana sa a audugar kunne ka ce za ka cire, wanda kamar yadda iyayenmu suke cire su ma yara. Illar audugar kunne na da yawa. Na farko, maimakon ya dinga ciro dattin, zai dinga ƙara tura dattin ciki ne.
Tura dattin ciki.
Zai dinga ƙara tura shi ciki har ya je mandake a jikin gangar kunne. To kin ga haka ya ja matsala. In tun akwai space ɗin da in an zo gun likita kawai dai dan sa dan na'urarsa ya zaro abin, har an kai matakin da kuma ya je ya dankare da shi ma an zo gun likita an ƙara masa aiki.
An ƙara
Sai kuma an sa dole mutum ya saka man zaitun, ko kuma akwai wanda ake sayarwa a shaguna irin su magunguna da za a sayar a ɗiga a cikin kunnen don ya amfaninsa zai sake shi, ya sa shi ya narke. Wani ma in kai sa in ya narke da kansa zai gangaro ya zube. Wani kuma in ya narke ya laushi, to shine sai a zo asibiti sai a wanke. To yanda ake kenan, amma ba a so a dinga sakawa, saboda sakawan bayan tura dattin yana ƙara exposing ɗin kunnen to infection. Abin da ka ɗauko ƙwayoyin cututtukan da suke jiki baka sani ba, ka ƙara sa su a cikin kunnenka. Sannan sakatan kunnen da aka yi jima mutum ciwo. Sannan ita kanta audugan da ke saman kunnen za ta iya fita, sai ta makale a cikin kunne, ita ma ta zama aiki.
Maƙale a ciki, shi ma,
Ka ƙi zuwa da yanzu zaka gudo ka ga likita saboda makalewar auduga a kunne.
Na'am, haka ne. To kun yarda da cewa masu a gida, idan misali kamar na ji yanzu ka yi maganin cewa saka Zaitun.
Zaitun.
To mutane akwai wanda suke ganin cewa kamar sa zaitun din ma kamar ba daidai ba ne.
A'a. Shi sa zaitun akwai yanda ake yi, amma wasu suna abusing din privilege din. Mene abusing din? Suna kamar yin wasa da damar. Idan aka ce a sa zaitun yanzu, za ki ji kowa a gida kawai daga an ce kunne na ciwo, sa zaitun, sa zaitun, saboda suna ji likitoci suna ce a sa zaitun, amma ba su san shi ma zaitun din akwai lokacin da ake sa ba. Ana sa zaitun ne idan kunne na toshewa. Idan ya toshe kuma kana zargin cewa abin da ya tosar da shi datti ne, to shine da ka sa zaitun don ya saka shi ya laushi. Ɗaya kenan. Na biyu, ana iya sa zaitun a wani kafa. Wannan kafa ne, misali ka ji kaman ƙwaro na tafiya ma a kunne, ko kuma Sauro ya shiga ma kunne, wani ƙwaro, kana bacci, ko wannan abin da suke ce mata karaba. An sha samun sinadari lokuta da zai shiga ma mutum kunne in yana bacci bai sani ba. Aka ji kamar jirgi na yawo maka a kunne, ko ka ji tashin hankali, ba abin da kawai abin tashin hankali. To idan ka ji wannan a wannan lokacin zaka iya sa zaitun shi ma. To shi ma zai taimaka maka. In ka sa zaitun, duk ƙwaron da ke ciki, zaitun abin da yake zai kashe ƙwaron. Idan ya kashe ƙwaron, sai shi kuma ƙwaron ko ya samu hanya ya fito ya saboda ba numfashi, ko ya zauna a ciki ya mutu. Nan ma in ya zauna ya mutu a ciki, kinga sai ya zo mutum ya zo asibiti washe gari an wanke masa a cire. To shine abin da yake faruwa. Kamar yadda kika tambaya, kika yi maganan sa zaitun din. So wasu kawai komai da su ce ka saka zaitun.
Ba komai ake
ba komai ake sakawa zaitun ba. Normal wani na dan ciwon kai ko dan kaikayin kunne, sa zaitun. Yana mura ta dame shi, kunne ya toshe ta ciki ne ma ta hanyar hanci, za a ce sa zaitun, duk wannan ba zai amfani ba. To shine.
To za mu duba ɓangaren ciwo wanda mutum har zai daina ji. Akwai wanda zaka ga kawai magani ya sha, ya sha magani, ya je kunnensa na ciwo, an bashi magani, ko an samu matsala a maganin ko wani abu, sai kaga kunne ɗaya daga cikin kunnensa ɗaya ya ɗauke, baya yin aiki. Shin me ya jawo? Kuma ya je asibiti dai da yadda muka yi magana, amma kunnen ya riga ya tafi.
To abubuwan da suke saka kunne ya ɗauke ko ya daina ji suna da ɗan yawa.
ya ɗauke
Tun daga irin cututtukan da wasu ma da su ake haifan yara tun daga ciki, tun daga ciki, daga abin da iyaye suka fara ma habit ɗin, irin ɗabi'un iyaye in suna da ciki, a sha wancan maganin, a sha wancan maganin ba tare da an rubuta ba. Muna ce musu over the counter drugs a turance ko. Ka je kawai ka sai magani ka sha, ka can ka je ka saya ka sha ba tare da likita ya rubuta ma ba. In mace tana ciki ta kiyaye wannan. To in kina sha irin wannan magungunan, wasu tun daga lokacin da ake da kunne ake kirkiran abubuwan na sinadaran na'urar kunne da wasu muna ce musu abubuwan da jijiyoyin da suke cikin kunne, tun a lokacin wani wannan magungunan zai fara bata su, yana lalata su wannan jijiyoyin, sai yaro ya girma ya taso babu su. Sannan akwai wanda ake samu ana haifan yaro da ya samu wannan matsalan, shi ma ya samu matsalan ji. Wayannan su ma suna da alaka wasunsu daga lokacin da aka zo haifan yaro, yanayin yadda aka haife shi ma tukunna, a taimakon in mamar aka fito da yaron ya makale ko kuma me ya faru, sauyi wajen amfani da irin su karafun taimakon wani lokaci yana taba jijiyoyin ko taba jijiyoyin da suke wajen, sai ya samu matsala. Sannan akwai cututtuka da suke ja kamar irin su kyanda, sankarau da kuma sauran dai irin cututtuka dai na ƙananan yara wanda suke taɓa kunne. Sai bayan wannan akwai magunguna da ake bayarwa. Magunguna ne da ake gansu kamar magunguna ne yau da kullum, wasu ma a kemis gasa arha, amma sai jawo matsala. Suna aiki sosai kan, amma ga arha, amma in aka yi amfani da su na dogon lokaci ya jima, sai ki ga ya taɓa mutum. Kuma shi ko shi a su da su wancan ɗin, abu biyu ne. Shi ciwon kansa yana jawowa tafiyan kunne, sannan shi maganin da aka yi amfani da shi wajen treating ciwon cutar, shi kansa yana jawo matsalan kunne. So akwai dai magunguna da yawa wanda wasu ba dan zauna ina bayanin su a nan ba, sai dai maybe nan gaban wani abu ya kawo za mu iya mun suna nan group da yawa daban-daban.
To idan mutum ya samu matsalar kunne, a nan kuna iya yin aikin mutum baya ji kuma ya dawo yana ji? Kamar misali kunnensa ya ɗauke yana yaro, a zo a duba, ai minor abu ne, bari mu gani ko aka yi aiki, kuma sai mutum ya dawo yana ci gaba da ji.
To masha Allah, shi aiki na kunne ya danganta ma da wane irin matsala ne mutum ya samu na ji din. Akwai matsalan jin da baka buƙatar ma aiki, iya na'ura an baka ta ji za ta gyara shi. Akwai kuma matsalar da jijiyoyin sun taɓu sosai, sai an buƙaci an maka dashen kunne. Muna ce mai dashen kunne, ba wai kunne za a yanko a dasa ma ba, na'ura ce za a yanka sai a saka maka, sai a jona ta ta shiga har cikin kunnen, sai tana saka kana ji, sai da a activate maka, a koya maka kuma yadda ake magana. In ka yi sa'a ka koyi magana kafin ka daina ji, to cikin sauƙi za ka yi kana dawo kana ji.
Za ka riƙa dawowa
Amma idan da baka fara ji ba kwata-kwata, to kaga sabon koyo, sai an koya ma magana ma da abubuwa. To shine wannan na'uran ana yi, amma wannan aikin muna yin shi nan, mun yi shi Aminu Kano, ina ga mun yi wa mutum wajen bakwai Amma mun yi muna gayyato mu ma Turawa ne suna zuwa daga ƙasar waje su taya mu.
Su zo su taya ku.
Abin da ya sa muke gayyato su na farko ba wai dan ba za mu iya kwata-kwata ba, sabida su in sun zo suna ɗan zuwa da tallafin su. Wannan na'urar in kai kaɗai za a yi maka yanzu a ce kina so a miki, sai kin tanadi kuɗin da bai gaza miliyan 25 zuwa miliyan 30 ba.
Kai! Na mutum ɗaya?
Na mutum ɗaya. To idan aka ce ki nemo wannan, kin ga babu. Su kuma wa'incan ƙasashe ne na Larabawa, su Turkey ne, su Saudi Arabia da sauransu. Su suna neman ma wani lokacin sukan zo kawai su ce bari mu zo mu taimaka, sai su zo da na'urar su, su zo da komai. Kai daga fannin ka patient kawai abin da za ka yi shine ka je ka nemo A'a, ka je ka ɗan yi gwaje-gwaje, kai marar lafiyan ka ɗan yi gwaje-gwaje a tabbatar ma jin kan wanda in an yi da shan zai ɗauka ne komai, sai a shirya kayan da ake shirya mai tiyata komai a yi.
Patient. Zai ɗauka, Kuke tara masu irin wannan matsala kuke, sannan sai ku kirawo?
Eh, in mun tara akwai su da yawa suna nan a ƙasa, amma sai mun samu sanarwar cewa su wancan mutanen suna so su zo su taimaka ɗin, to sai mu gayyato su.
Za su zo.
In sun zo sai mu haɗu da su a yi. Kamar kwanan nan an yi a Abuja.
Eh, a Abuja kamar mun ya ga labarin.
Yawa, akwai wasu yara guda guda wajen biyar da muka yi sa'a daga nan Kano aka su ma sun samu sun shiga.
Ƙanana. Masha Allah.
Akwai ɗaya directly na gan su ne ma a clinic wataran, ban san su ba dan yi ya bani ba. Sai nake ce musu da a yi da shan, suke nuna ina su ya samu wannan kuɗin. To da aka zo aka kawo wannan dama ake magana, sai na ce ai na tuna da
Wance.
Yarinya kaza, amma na tuna akwai wata da ta taɓa turo min da na kira wacce, sai na sa suka kawo min ita, suka kawo ta, sai na haɗa su ko an yi aiki lafiya lau.
Allah sarki. Yanzu
Yanzu suna nan ana koya musu ji da magana, da ke ƙananu ba su koyi magana ba. Kuma insha Allah an samu nasara abin. To shine kishi yanda ake wannan kiyaye kunna, ba wai abu ne da ake yau gobe kullum ba, saboda yanayin tsadarsa da
Masha Allah. Kullum ba, tsadarsa da kuma abubuwan da za a kashe.
Amma kamar yadda na faɗa, akwai matakan da su na'ura ma muna ce musu hearing aid, na'ura ma muna sawa yana kuma ƙara musu ji kuma suna ƙoƙartawa sosai.
Na'am. To masu kallo da sauraro, kana da jin yadda tattaunawar mu yake kasancewa tare da Dr. Abdullahi daga asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano a ɓangaren ENT, wato kunne, hanci da makogoro, wanda muke tattaunawa irin alaka da Ubangiji ya hada tsakanin waɗannan abubuwa guda uku. Ku biyo mu cikin shirin, bari mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai daura. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kar ku manta kuna cikin shirin Lafiyar Ka Jarinka tare da ni Zubaida Abubakar Ahmad, wanda muke tare da Dr. Abdullahi Isiyaku, wato daktan ENT, wanda ake nufin likitan kunne, hanci da makogoro, wanda muke tattaunawa tare da shi a daidai wannan lokaci, wanda muka faro irin alaka da kuma abubuwan da suke alakar junan hanci da makogoro da kunne, wanda muka fara ɗaukar batun kunne. Ku biyo mu domin jin yadda tattaunawar tamu za ta karkare. To dakta, ka yi bayanin yadda irin abubuwan da wai irin matakan da ake bi wurin yin aiki ba kamar irin aikin da aka saba yi a wasu bangarori ba ne. Ku sai kun tabbatar kun samu mutane sannan za ku kirawo, saboda yanayin gaskiya ni ma wannan kuɗi dai bana ji a Najeriya in ba dai gwamnati za ta ɗauki nauyin mutane ba. Miliyan 20 iyakacin kunne ɗaya, wannan ma kunne ɗaya ne kenan, ba ma duka biyu ba.
Haka yake.
Allah ya kama, Allah ya sa masu hannu da shuni su shiga irin wannan lamuran su dinga taimakawa.
Amin, amin.
To idan aka dawo kan kunnen dai again, kafin nan mu shiga wani ɓangare, zaka ga da lokacin da kake ciwon kunne zaka ji kanka yana ciwo, sannan kuma a duk lokacin da ka yi ƙoƙarin, kamar misali ka sha magani, maganin ko mura ko maganin wani ɗin maƙogwaron, sai ka ji kunnen ka shi ma yana ɗaukan ƙara. Me yasa?
Saboda wani lokaci ni ma ni kaina mai gabatar da shirin nan ina yi, ina mura, amma kunne akwai wani kara da nake yi, in ina yi a gida sai a ce, "Ke da Allah kin ishe mu wannan, ka dinga kamar susan kunnen ne ko yaya, ka rasa ma ya kake yi." Me yake faruwa a wannan lokacin?
To masha Allah, kamar yadda na faɗa miki a buɗewan bayani cewa dukansu suna alaƙa da juna.
Suna da alaƙa da juna.
To wannan yana cikin ɗaya daga cikin alaƙan da suke da shi. Akwai abin da muke ce masa allergy a turanci, amma a Hausa ina tunanin kaman ƙan jiki za mu ce masa ne. To kan jikin ma kala kala ne. Wani kan jikinsa baya warkewa da wuri da abu ne, wani kuma daga ya ɗan shiga abu, misali an yi ruwan sama, jikinsa sai fara ƙaiƙayi, wasu za su na borin jini, wasu kuma za ki ga duk damina Allah ya su ɗan yi irin eczema haka.
Ya taɓa shi sai yayi zazzaɓi.
To shine abin da muke nufi. To wannan ƙaiƙayin da yake jawa tun da ga makogwaro har zuwa hanci, Har kunne, har hanci, to duk yawanci shine muke kira allergy.
Har kunne.
Muna ce masa allergy sinusitis, saboda fanni ne da idan kana yi, one of the sign din shine ƙaiƙayin yana tafiya har kunne, saboda kamar yadda na faɗa yi da shi maƙogwaron da hancin, secretions ɗin da aka samu duka, kamar irin su majina da sauransu da aka tara, zai shiga same wanda ya zama infected din zai shigo maki makogwaro kuma zai tafi kunne ta ciki. So saboda haka idan ya tafi kunne zai toshe. Asali kunne iska tana shiga ta waje, sannan tana shigowa ta ciki kafin mutum ya ji ma lafiya. Iska ta shigo ta wajen kunne, sannan ta shiga ciki ta hanci da kaja. To idan ya zama hanyar hancinka da ya tafi zuwa kunne iska babu, sai ya zama majina ne ya taru, to dole kunnen zai na dan maka, ko yana dan ma zafi, ko yana tosha, ko yana kaikayi, ka dinga jin da abin da muke cewa discomfort. Sannan idan ka sha ruwa mai sanyi sosai, shi ma za ka ji zai je maka har kunne, da ka dinga jin wannan kaikayin. Wani lokacin ma har dai dinga ƙara.
Sosai. Yana ƙara.
Kamar da kika faɗa. Ƙara kala kala, wani ka ji kaman kukan gyare ne, wani ka ji kaman ƙaran rediyo ne, shu ne rediyo, wani kowanne da irin nashi. To shi ma duk irin wannan allergyn da su majin da suke tosha suna jawo wannan ƙara. Sannan wasu abubuwan da suke ƙara jawo ƙaran bayan wannan, kamar dattin kunne da muka yi magana da ke. In dattin kunne tare shi ma ya toshe, shi ma zai iya sa ya jawo wannan ƙaran. Sannan yara suna saka abu a cikin kunnen su, ko ba yara ba ma, manya wasu suna sa cotton bud ya makale. Duk sanda akwai abu da na datti ko wani abu da ya toshe ma kunnen, shi ma zai iya jawo wannan matsalan.
Maƙale.
Sannan shi kansa jijiyoyin kunnen in suka fara mutuwa, kamar yadda muka yi magana muka ce akwai cututtuka da suke iya kashe jijiyoyin kunne irin su measles, su waye, su ne suke ba da permanent yawanci Rashin ji.
Rashin ji.
To ko irin wannan ma ki ga kunne yana ƙara. Wani lokacin a tsofi wanda shekaru ya tafi, ƙaran ma yana cikin gargaɗi cewa eh, ni fa shekaru ya tafi, kunnen nan zan rage ji. To duk wannan su ne abin da yake faruwa in ana jin wannan ƙara.
Masha Allah. Masha Allah. To dakta, wani shawara za ka ba wa iyaye masu kula da ƙananan yara da kuma tsofaffi a wurin kula da lafiyar wannan ɗinsu, lafiyar kunnensu?
To shawarar da zan bayar na farko, akwai iyaye idan suka ga yaransu, musamman yara ƙanana da ba sa magana, yadda suke nuna kunnensu da matsala shine za ki ga suna jan kunne. Yaro na yawan jan kunne ko yana kai hannunsa kunne, to ka san cewa kunnensa da matsala. Sai ka gaggauta kawo shi gurin likita a duba. Kar ka ce da kai da kanka za ka sa hannu ka cire mai abu ko ka sa da cotton bud ka goge ko kuma wani abu, saboda haka iya jawo masa matsalar da kuma tafi wancan. Amma ka kawo shi gun likitan kunne ya duba shi, to insha Allahu da a samu sauƙi ga wannan. Sannan akwai wani ɗan gargaɗi da zan ma ya iyayen yara. Misali yanzu akwai yanda ake gane yaro da yake ji da yaro da baya ji tun ba sa magana. Idan kana da ƙananun yara, da ka ga yaron ka na ta bacci, a wannan ai na lura shi bai kai sauran fitina ba, zai ta bacci, ko buga ƙofa kai ko abu ya faɗi baya tashi, shi ma alamu ne na yaro baya ji, sai ka kawo shi a duba shi.
Alamu ne baya ji.
Ko kuma yara suna kallon TV, sai wani ya tafi tsakiya can kusa da gaban TV ya tsaya, sauran suna zaune a can baya kan kujera, shi ma alamu ne na wannan yaron baya ji sosai. Duk sai a duba da wannan irin wannan abubuwan. Kar kuma a guji, akwai wani al'ada da mata suke, musamman mata masu ciki a ƙananan yara, sai a ce a ɗiga ruwan nono a kunnen. Ban san ko baki taɓa ji ba.
Kai, ban taɓa jin wannan ba.
Ana ɗiga sau nawa tun muna yara ma, sai a ce daga an ce kunnen, ko babba ma an ce kunna ce, a ce a wancan tana shayarwa, a je a ɗiga miki ruwan nono. To duk wannan ƙara jawo matsalan kunne yake da ciwon kunne, amma ba wai magani yake yi ba.
Wannan superstition ne.
Ni na da wata yaya ma da ruwan kandil take narka take zuba, wai sai ta yi ta ji sauƙi, ko kuma ta ce a dinga mata ihu. Muna yara har biyan mu take, in kai ihu sau 10 kana da ₦10.
Sai mu dinga mata kamar kana mata susan kunne ne. To duk irin wannan abin bai cancanta ba, ya kamata a zo asibiti a samu likitocin kunne. Muna nan ko da yaushe, ƙofa a buɗe yake, kuma muna jira kuma muna attending mutane insha Allah, ba matsala.
To sannan kuma wani kira za ka yi wa gwamnatoci da kuma masu hannu da shuni wurin ganin wannan harkar ta kunne abu ne ba ƙarami ba, abu ne babba, kuma ga yanayin tsadan abubuwa da ɗawainiya da ake yi, wani tallafi kake ganin a ce gwamnati da masu hannu da shuni sun bayar?
Wato tallafin da nake shawarwari da zan ba masu hannu da shuni da masu mukamai na gwamnati shine su dinga dubo wannan harkar. Wannan waje ne da yake bukatan kulawa, kuma ba wanda zai so a ce yana da yaro a gida da baya ji ko shi baya ji ko wani abu, da ka ji kaman ka raba kanka da ma rayuwa ne, saboda yanzu ko mutane kaga suna dariya a gefe suna magana, ka ce da kai suke yi.
Sosai.
To in baka da ba a ji, to kuma ji sai ka ji kafin ka faɗa.
Sosai.
In baka ji ba za ka faɗa ba. Ko koyan abu ne ko menene, ko na fasaha ko na hannu, sai ya zama kana ji zaka iya koya da kyau. Saboda haka kuma wannan sashi ne da sabon abu ne, ko mu likitocin ma mun yi kaɗan, ba mu da yawa, don kusan mun san junan mu duka, ba wanda yake kana da zai cewa shi likitan ku ne da baka san shi ba. Mun san junan mu, kowa ya san kowa, saboda ba mu da yawa. Na farko. Sannan kuma muna buƙatan a gyara wajen ma tukunna. Ba za ka ce a sponsoring aiki ba tare da kayan aiki ba.
Kayan aiki.
Ya kamata a ce a samu likitocin ƙarin su, a samu kayan aiki masu kyau na fannin kunnuwa a asibitocinmu da na gwamnati da na federal da na gwamnatin jiha da na gwamnatin tarayya duka, har ma ƙananun, inda hali ƙananun asibitoci kamar irin su Shaka Tafi da sauransu, a ce an samar da wannan. Sannan kuma a samu program da za a ƙirƙiro da za a dinga na tunatarwa ma mutane, ko da su likitocin da suke ƙasa ko ma'aikatan lafiya da suke kula da marasa lafiya a ƙananun asibitoci su Shaka Tafin, su ma a sanar da su yaya ma abubuwan yake, a dinga creating kamar yadda yanzu na zo na awareness, ana zuwa ana sanar da mutane. Sai kuma an zo fannin shi kansa aikin, gwamnatin tarayya da gwamnoninmu da kuma masu hannu da shuni su taimaka su kirkiro foundation ɗinsu yadda za su dinga taimakawa mutane masu irin wannan matsalan. Su muna da masu son taimaka su yi aikin nan, ko su ko da shakka su da su zo su yi ba tare da an biya su ba, amma kuɗin da za ka biya na zuwan su, ko kuma kuɗin da za a biya wa yaran da za a yi na aikin yaran, miliyan 20 ba ƙaramin kuɗi ba ne, 20 da ma har da ɗori.
zuwansu,
A ce to inda za su taimaka su rage wasu abubuwa, ko a ce an kirkiro fannin da za a dinga tallafawa duk masu matsala na irin wayannan ji din, tun daga gwaje-gwajen su har zuwa kuɗin aikin nasu, to da zai taimaka sosai.
su rage wani To masu kallo da sauraro, kun dai ji a tattaunawar mu wanda masu iya magana kan ce laifin daɗi karewa. A nan za mu naɗe tabarman shirin namu na Lafiyar Ka Jarinka na wannan makon, sai ku tara da mu a sati mai zuwa. A madadin waɗanda suka taimaka wurin ganin shirin ya zo gare ku, ni Zubaida Abubakar Ahmad da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗu da ku a mako na gaba. Bisa.